Cikin littafin Annafahatul Qudsiyya fi tarjumar sahibi salatul Qudsiyya, littafi na tarjuma na tarihin Shehu sallallahu alaihi wasallam. Mun tsaya inda aka bayani akan inda Shehu ya anshi ɗariƙar Tijjaniya da kuma sadda ya anshe ta da kuma gaba ya anshe ta ko. Amma inda mun ka zo, shi Shehu Abubakar Jega mai wallafa littafi ya kawo mana kasida, ya ce wa yaqulul mu'allifu fi zalika shi'ran, ya ce kuma mai rubuta littafi shine Shehu Abubakar Jega zai kawo mana shi'ar, zai kawo mana kasida akan wannan bayani na inda Shehu ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya. Ya ce to akhadha ɗariƙata shaykhuna an ahliha, ahli alwilayati wat tuqa fi asrihi, ahli taraqi kamil al-irfani fi hadarati Ibrahima qutbi zamanihi, ذاك ابن عثمان التجاني الكانوي يقد الزمان وفخره في أهله، شيخي علي أتى البيوت لبابها عن أحمد فإشارة في أخذه، وسلوك تربية وجذب ناله عن حاج إبراهيم مسبك تبره. فانظر لهذا النظم فيه إشارة تنبيك من فضل الإله لعبده، فلذا تراه مرقيا زرر القنا من غير حجب في محجة سيره. Yace to akhadha dariqata shaykhuna an ahliha, shaykhuna shehin mu Shehu Aliyu bin Muhammad Bunza qaddasallahu sirrahu, ya ce akhadha dariqata, ya karɓi dariqat Tijaniya, an ahliha, daga ma'abutanta, daga masu ita kenan ko. Yace ahlul wilayati su ne ma'abuta wilaya, manya manyan waliyai kenan, wattuqa da tsoron Allah, fi asrihi, a cikin zamanin shi. Shi wannan wanda Shehu ya anshi dariqa gare shi babban waliyi ne kuma mutumin Allah a cikin zamanin shi. Ahalit taraki, kuma ba abucin taraki, kuma kamilul irfani, mai cikakken ma'arifa ta sanin Allah, fi hadarati Ibrahima, a cikin halaran nan, a cikin halarorin nan na Shehu Ibrahim, ma'ana tun daga halara ta ɗaya har zuwa halara ta huɗu, mai kammalallen ma'arifa ne cikin wannan halarorin. Kudubi zamanihi, kuma bale kai gaba ɗaya ma shi wannan shehin kudubi ne na zamanin shi. Shine Zakabnu Usmana, shine wannan ɗan ɗan Shehu, shine ɗan ɗan Usman, shi a sunan mahaifinci shine Attijani, shine Shehu Ahmad Tijjani Zangon Bare Bari ko Alkanawi, mutumin Kano. Ikidu zamani, ikidu zamani, ya ce adon zamani. Shi wannan Shehu Usman, Shehu Ahmad Tijjani Zangon Bare Bari shine kawar zamani, wa fakharuhu, kuma fa alfaharin zamani, fi ahlihi, a cikin ahalin shi, ma'ana a cikin yan ɗariƙan nan da yan faila na cikin wannan zamanin. Shehi Aliyu, to shi shehi na Shehu Aliyu a talbuyuta, hakika ya zo ma ɗakuna, libabiha, daga ƙohohinta, daga ƙohohinsu su ɗakunan nan, ma'ana ya biyo ta hanyar da ya kamata a bi. An Ahmada fa isharatun fi akhzihi, ya ce to fa isharatun fi akhzihi an Ahmada, to ishara ce ta ishara ta tabbata fi akhzihi, a cikin karɓar ɗariƙar Tijjani da Shehu yayi, an Ahmada, ga Shehu Ahmad Tijjani Zangon Bare Bari. Wannan babbar ishara ce, saboda mi? Saboda wannan sirrin yana komawa ne can ga Shehu Ahmad Tijjani, shi mai ɗariƙar Tijjaniya. Shi yasa Allah ya sa da Shehu ya tashi karɓar ɗariƙar Tijjaniya, sai ya karɓe ta ga Shehu Ahmad Tijjani, wanda yake ishara ce ga shi Shehu Ahmad Tijjani mai ɗariƙar Tijjaniya da kanshi gaba ɗaya. Wasu luku tarbiyatin, ya ce shi kuma suluki na tarbiyya, ma'ana yin tarbiyyar da Shehu yayi shi kuma, wa jazbin, da kuma jazaba, ma'ana a samu tarbiyya, a samu haƙa'iƙul tarbiyyata da kuma haƙa'iƙul jazabi. To nalahu, Shehu ya same shi ne an Haji Ibrahima, ga wani wanda aka ce ma Alhaji Ibrahima, shi gare shi Shehu ya tarbiyya, wanda yake shi kuma musbiku tibrihi, shi an mai kera ƙerarren zinarin Shehu, wai kuma ƙerarren zinarin shi. Ka san in misali an ka zo yanzu ba an ka dai masu gani zinari za su ta tono zinari guntu guntu ba, kera kera haka, ashe kaga suna da daraja. To amma yanzu ai kaga za a kai su ga wanda zai kera su ya maishe su, in sarka aka so a yi, in zobe za a yi, in dan kunne za a yi, sai ya kera su ya maishe su haka nan ko. Amma ai shi ko da ya ga zinarin fa da daraja te da kima te da tsada te ko, shi dai ya tsara shi ne ya maishe shi bisa ga wata siffa wadda kowa zai gani ya gano shi. To haka shi wanga Shehu Ibrahim din wanda Shehu ya tarbiya gare shi, shi haka ya isko Shehu. Shehu na nan matsayin zinari ne, Allah dai shi ya tsara shi saboda Shehu ya tarbiya gare shi kenan ko. To kaga shi ma ya ce fanzur li hadha nazm, ya ce to kai ka dibi wanga tsari, fihi isharatun, shi wallahi ciki ne akwai ishara babba. Saboda mi? Saboda Shehu ya anshi ɗariƙar Tijjaniya ga Shehu Ahmadu Tijjani.
Sannan yayi tarbiyya ga Shehu Ibrahim. To kaga ashe ishara ce in ka diba sai ga ashe abun koda ma tun fil azal Allah ya tsaro shi ne bisa ga wani tsari daban ko. Yace to wannan ishara ce babba a cikin wannan tsarin wadda take tunbika min fadlil ilahi, tana tunatar da kai ne daga falalar Allah li abdihi, ga bawan shi. Ma'ana tana tuna in ka tsaya ka lura da wannan isharar, saboda zaka diba ka ga to ai yanzu ga shi mun san Shehu shi a khalifan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, saboda shi as-sahibu sirrul faidati ko. Shehu Tijjani dai shi Abul Faid, shi shugaban, shi abbaban faila gaba ɗaya, shi ya zo da ɗariƙar Tijjani wadda take faila cikin ta take. To sannan sai Allah ya kawo Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, shi kuma shi as-sahibul faidati ko. To sannan da Allah ya tashi kawo wanda adda sirrul faidati, sai Allah ya sa ya anshi ɗariƙa ga Shehu Tijjani, kuma ya yi tarbiyya ga Shehu Ibrahim, sai ya zo da sirrul faila. Kaga ashe in ka lura sai ga ashe ishara ce wadda Allah ya ɓoye cikin wannan sirrin. To shi wanda Shehu ya tarbiyya gare shi, shi ma sunan shi Shehu Ibrahim Iyatawa. To wannan ishara ce aka so mu fahimta da ita. Yace fali za ta rahu muraqiyan zurar quna, saboda haka ne zaka ga Shehu muraqiyan yana mai ɗaukaka zurar quna zuwa ga tsololuwar daraja. Duk wata daraja da aka faɗa cikin ɗariƙar Tijjaniya Shehu ya hauta. Duk wata daraja da falala da fatahi da aka faɗa cikin faila Shehu ya kai gare shi, ya kai na ƙoli wanda babu wanda kai gare shi a duk duniya yanzu. Saboda babu wanda zai taka muƙamin da Shehu ya taka har Allah ya sa ya zama da shi sahibu sirrul faida, ya zama shi ya gaji Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, ya zama da shi adda halara ta biyar, shi adda halara ta kursiya. In ba wanda ya kai ƙololuwa cikin ɗariƙar Tijjaniya da faila ba, shi ɗaya Allah zai ba wannan muƙami. Saboda haka duk duniya babu wanda ya kai wannan muƙami in ba Shehu Aliyu ba. Saboda haka ya ce kuma min gairu hujubin, ba tare da kowane irin hijabi ba, babu kowane irin hijabi fi mahajjati sayrihi, wanda ka kange, wanda ka kare Shehu daga hanyar ta nan tashi. Sayrin nan nashi ya riga ya kai koli, babu kowane irin hijabi ga Shehu zuwa ga waɗannan muƙaman na ɗariƙa da kuma na faila. To wa amma amudu sanadihi, ya ce amma majinginar Shehu, sanadin Shehu, ginshiƙin majinginar sanadin Shehu a tarbawi na tarbiyya, ma'ana inda Shehu ya tarbiyya a taƙaice, kama ta kaddama, kamar yadda gabata fi shi'ar a cikin waƙa. To faqad tarabba sahibu tarjuma ala yadi Shehu al-Fadil wal murabbil wasil wal murshid al-kamil. To shi Shehu wanda muka karatun tarihin shi yanzu, ya yi tarbiyya ne ga hannun wani shehi alfadil mai falala, wal murabbi kuma mai tarbiyyantarwa, alwasil mai sadar da mutane zuwa ga Allah, wal murshid kuma mai shiryawa zuwa ga Allah, alkamil kammalalle, mai kammalallen ma'arifa, wa ahadul khasati kuma ɗaya daga cikin hasawa min ahlil faidatul Ibrahimiyya, daga ma'abuta faila ta Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Wa huwa muallimu Ibrahim Iyatawa Alkashinawi aslan, shine Malam Ibrahim Iyatawa, shi as sunan shi, wanda yake Alkashinawi mutumin Katsina ne asalan, ga asali dan Katsina ne. Sannan wal Kanawi mawdin, kuma mutumin Kano ne ga wurin zama. Asalin shi dan Katsina ne amma Kano yake zama. To al ma'rufu bi Malam Ibrahim Iyatawa, wanda an kai sani da suna Malam Ibrahim Iyatawa, ba'i'ul kutub, mai sai da littafai, shi an mahi shi as sanannen sunan shi wanda an san shi da shi. Wa qad nala sahibu tarjuma ala yadihi al-fatha wal wusul. Yace to haƙiƙa shi Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu nalal fataha, ya samu fatahi, wal wusul da kuma wusuli zuwa ga halarorin Allah gaba ɗayansu, ala yadihi ga hannun shi Shehu, shi Malam Ibrahim Iyatawa ɗin nan. Wa huma ghayatul maqsadi wal ma'muli, kuma wa'annan abubuwa su ne abubuwa guda biyu wa'anda an matuƙar abin da aka nema, wal ma'muli da kuma abin da aka buri. Kowane ɗan ɗariƙar Tijjaniya, kowane mutumi wanda ya tasan ma Allah yana so ya samu fatahi cikin Allah, to shine a ƙarshen abin da yake nema, shine ya samu fatahi cikin Allah kuma ya samu wusuli da halarorin Allah ko. To falam tazal min zalikal waqt al-ulum al-haqqaniyya والذوقية والمواهب اللدنية العرفانية والأسرار الحضرة القدسية تتوارد عليه. Yace tun daga wannan lokacin da Shehu ya yi wannan tarbiyya ga hannun shi wannan shehin, to bai gushe ba, Shehu bai gushe ba, ilimoma na haƙaniya, na haƙiƙa, sannan wazzauƙiyya da kuma ilimoma na zauƙi cikin Allah, sannan wal mawahibul ladunniya da kuma kyaututtuka ladunniya waɗanda suke daga Allah. Kaga ilmin ladunniyu kenan ko? Al irfaniya na ma'arifa, na sanin Allah, wal asrar al hadratil Da kuma asirrai na halara ta qudusiyya ba su gushe ba, ta tawarar suna zuwa suna tuzguwa ga shehu, ta tawarar alaihi suna tuzguwa ga shehu. Ko da yaushe waridi na zo mai daga Allah tun sadda yawan nan tarbiyyar bai gushe ba, kullum yana samun waridu da cikin Allah tun daga wannan zamanin har zuwa ƙarshen rayuwar shehu qaddasallahu sirrahu.
Amin.
Hatta kasatu hulul jamaliha, ya ce har wa'annan waridodin da ma'arifofin da ilmoman sun ka tufatantar da shehu, ko kuma ce sun ka lulluɓe shehu da hulul jamaliha, da adon nan nata na kyawawan abubuwan da a cikin su. Duk zaman na gaba ɗaya shehu ya riga ya yi fana'i, ya nuce cikin su kwata-kwata. To wa arqatuhu fil ma'rifati zarwata sanamiha, sannan kuma ta ɗaukaka shehu, ko kuma a ce ta aza shehu fil ma'arifati cikin ma'arifa zarwata sanamiha, tsololuwarta, har sai da shehu ya kai tsololuwa cikin ma'arifa, ya zama ya kai ƙarshe, babu wani sauran muƙami da ya rage cikin ɗariƙar Tijjaniya wanda shehu bai taka shi ba, babu wani muƙami da ya rage cikin faila ta Shehu Ibrahim wanda shehu bai kai gare shi ba. Saboda sai wanda ya tara irin waɗannan muƙamai shi ɗaya ne ka samun fatahi har Allah ya bashi wata halara wadda za ta ɗorawa bisa ga halar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. To ila an adla'ahu Allah fi sama'i dariqati tijaniyyati wa faidatiha al-ibrahimiyya badran muniran, ila an adla'ahu Allah, har Allah ya hito da shehu badran muniran, ya hito yana wani irin wata mai haske fi sama'i dariqati tijaniyyati, a cikin saman dariqat tijaniya, ko kuma a cikin ita dariqat tijaniya kanta, wa faidatiha al-ibrahimiyya, da kuma failata ta shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Sai Allah ya sa shehu ya zuhuri cikin ɗariƙa na Shehu Ibrahim da kuma faila ɗariƙa Shehu Tijjani da kuma faila Shehu Ibrahim, ya kasance yau babu wani wata mai haske cikin wannan ɗariƙa wanda ka bayyanar da asiraran ɗariƙa da kuma asiraran faila, kuma har ya zo mana da asirarai na sirrin faila, ma'ana cikin halar kursiya, in ba shi shehu ba, in ba shi Shehu Aliyu ba qaddasallahu sirrahu. To alhamdulillah, sai mu tashi alfasul sani ko.